Daga wannan fatin suke koma wannan fatin. Idan kana tunanin cewa shugaban da ke wannan fatin ya zo bai maka adalci ba, a'a, wanda ke cikin wancan fatin ne zai maka ainihin adalci. To kakka manta, shugaban da ke cikin wancan fatin shine fa yake komawa wancan fatin fa ka zaɓe shi a matsayin sabon shugaban da kake tsammanin adalci daga gare shi. Ba komai za mu yi ba, mu lura da dacewa a zahiri, sannan mu lura da ainihin abin da Allah ya bayyana mana na alkhairi ko kuma na ainihin nagartan mutum a ɓangaren shugabanci kenan. Sannan mu gyara ainihin zukatanmu, mu daina yi ma ainihin kawunan mu hasada, mu daina zaluntar yan uwanmu, mu mai da hankali wajen jin kan yan uwanmu, wajen kishin yan uwanmu, tare da kuma kiyaye dukkan wasu al'amura da muke tunanin cewa za su iya jefa mu zuwa ga halaka ko kuma faruwan wani jarabawa a gare mu wanda Allah zai yi mana dan ya jawo hankalinmu zuwa dawowa hanyar tafarkin gaskiya. Dole fa Najeriya sai ta dawo daga farko ta ɗau saitin da ya kamata ta ɗauka. Na farko, dukkan al'amuran da ake gabatarwa a Najeriya dangane da abin da ya shafi shugabanci ba akan daidai yake ba, ba tsari a cikin shi, an saba a ainihin asalin lambar da ya kamata a tafi akanta. Mu ilimin mu na falaki da muke tafiya a kansa, wanda muka yi imani da shi, wanda shine muka yarda cewa duniya akan shi take tafiya, komai na duniya akan ilimin falaki yake tafiya. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Najeriya tun daga lokacin da aka ce an ɗauki ainihin ranar Asabar a matsayin rana kamar ta al'ada wanda za a dinga gudanar da ainihin tsarin shugabanci a Najeriya, bi ma'ana ranar zaɓe kenan, ranar da za a zaɓi shugaba, to tun daga nan wajen an samu matsala. Duk wani shugaba, ko mun san adalcinka da san himmanka da san gyara ƙasa Najeriya, idan har za a zaɓe ka a cikin wannan rana ta Asabar, to fa wannan tsarin shugabancin naka da wannan tsarin mulkin naka da wannan tsare-tsaren da zaka ɗauko a cikin wannan shugabancin da zaka gudanar a Najeriya ba zai taɓa samun ainihin tafiya daidai ba, saboda ka saba mana ba. Ranar Asabar rana ce wanda bata dace da ainihin a gudanar da dukkan wani al'amari na tsarin shugabanci ba, musamman in ya kasance abu ne mafari, ma'ana yanzu ne za a fara.